Da Najeriya da Ingila, wa ya fi ƙasa mai dausayi? Da Najeriya da Faransa, wa ya fi ƙasa mai dausayi? To kaga Faransa da Ingila, kuna ji na? Wallahi wuya ta yi wuya. Inda tattalin arziki suke so, to sai da haraji, sai da haraji. Ba mai, da mai mai da mara mai, wa yake da abin sayarwa? Da mai hatsi da mara hatsi, wa yake da abin sayarwa? To kai mara hatsi, mara mai, ɗora wa jama'a haraji, ka yi daidai. Amma mu masu mai, masu shinkafa, masu gero, masu dawa, masu koko, masu tumba, manyan gumaguman itatuwan katako, kai muna daban da wanda yake katala baya da shi. Saboda haka nake ba shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da gwamnati Muslim Muslim, darajar da Allah ya bamu ta fi waɗanda ba su da arzikin ƙasa irin namu. Ko ɗaya ne? To ku bar musu haraji, mu ku ƙarfafa mana noma. Samari, za ku yi noma ko ba za ku yi? Ku bar musu haraji, mu ku ƙarfafa mana jami'o'i, makarantun renon yara har zuwa jami'o'i, fanni bayan fanni. Mu san duwatsun ƙasarmu na alfarma, mu san ƙasarmu ta alfarma, mu san gurin nomanmu na alfarma, mu san abin da za mu shiga mu ɗebo na lu'ulu'i da zinare a tekunanmu a Najeriya. Ko ba mu da su? Mu ba 'yan haraji ba ne, 'yan karatu ne. Mu fito da dukiya, mu kira masu jan kunne su mana leburanci. Ko haraji? Ba haraji ne abu gabanmu ba. A ɗaure mana gindi, mai noma, mai kiwo, mai ilimi, mai karatu, mai kyan hali. Duka muka duba wannan taro, wa aka raba dawa kokawa fada?